Ba 'ya'yan manzan Allah ba, magoya bayan 'ya'yan manzan Allah, an yi lokacin da wani ya zo ce mai Imamu Sadiq, zan je gari kaza, in na je ina zan ga mutanen mu? Ya ce ka neme su cikin duwatsu da bayan gari. Gara a ce maka ɗan giya ko a ce maka zindiki ko a ce maka kafiri da a ce maka kai magoyin bayan gidan. Wani ya zo wurin Mutawakkil wannan da muke magana, ya ce masa, ranka ya daɗe, ina ƙara iyayena. Subhanallah, me suka yi maka? Ya ce wai su sun ce wai suna na Ali. Ya ce a sun yi babban laifi, wannan babban laifi ne. Ya kake so? Ya ce a ce mana Ulayyu. Aka ce Ulayyu sunanka. Su na so mu karanta irin wayannan abubuwa, ba lokaci. Na so mu ɗan karanta su ku ji yadda irin halin da Ahlul Bait suka shiga ciki a hannun Banu Abbas da Banu Umayya. Ba kage muke musu ba, sharri muke musu ba. Da ma a ce mulkin ne kawai, da a ce mulki ne kawai, su yi mulki su wuce, sunansa mulki. To amma ana magana abin da yake siraɗi tsakanin wuta da aljanna. Ahlul Baiti jallayi ne. Ahlul Baiti jallayi ne. Wai ya tambayi Amirul Mu'minina. Amirul Mu'minin ce in aka ce ka zazzage ni, ka ce ba ruwanka da niyya, za ka yi? Ya shiru. Ya ga ya rasa inda ya ce, to in sun ce ka zage ni, ka zage ni. Duk zagin da suka ce kai mana, kai mani. Amma ka sake ka ce ba ruwana da kai, radda duk ka ce ba ruwana da kai, mun je lahira ba ruwana da kai. Almar'u ma'a man ahabba. Ahlul Baiti jallayi. Magana ce ta wuta da aljanna. Da maganar mulkin duniya ne sai mu ce to shikenan, kun samu mulki. Ai yanzu a ƙasashen mu nan ai akwai irin wannan misalsalan ko? Kamar misali wanda suka kafa tuta, suka zo da tutar musulunci daga Shehu Usman Dan Fodio ta gamar labarin mati a nan garin, su wane ne? Dallazawa ne. Amma yanzu abin baya hannunsu. Magana kuma ta wuce, shikenan, har kowa ya shiga sha'aninsa. Ko? Yau sai kowa nemi lahirarsa, in ma duniya yake so ya nemi duniya sai ya zama wani abu. Halas. Amma baya jin cewa yanzu sai ko da ƙarfin tuwo sai ya kwata ko ya dawo. Yayi ne ya zo ya an ya wuce, shikenan. Su ma da ba su ba ne, wasu ne su aka tafi da wasu, su ma suka zo. Shikenan, magana ta wuce. To su Ahlul Baiti ba haka ba ne. Su ba maganar iyakar abin duniya ba, shi har lahira ne ai. Waqifuhum innahum mas'ulun. Wannan wurin sira, wurin ƙetare siraɗi ya ce duk ku tsaye da kowa sai an tambaye shi Imamu Ali da zuriyansa, yaya, meye matsayinka da Imamu Ali da zuriyansa?
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Naka ba magana ce ta abin nan ba. Masu cewa kuma tun da abin ya daɗe a manta da shi mana. A'a, amma a manta da shi ga muna karanta kissa Kabila da Habila, ta kuma daɗe ko? Yawwa, muna kuma karanta kissar Shaiɗan da Adamu alaihi salam ko? Har yanzu muna karantawa. Ai kaga sai a daina tunda an daɗe da abin da abin nan Shaiɗan ya yi ma Adamu, sai a manta. A manta da wannan kissa da Kabila da Habila duk a manta. Muna karanta kissan Fir'auna da Musa. Kullun sunan zalunci zalunci, sunan adalci adalci. Kuma Allah ce faqasusil qasasa la'allahum yatafakkaru. A karanta kissa a bi ta tiryan tiryan dan mutane su tunani. Sabin da muke karanta za a ɗauki izina da darasi, ina gaskiya take, wake da gaskiya. Yawwa, maganan garin tsaye idan ka cewa wai kowa inna ta aura baba ne, ka saka suke cewa. Wai kuma duk in zamani ya zo ya ɗinka riga ɗauki ka sa, ka sa ta ƙaya ne. Wata rana ka sa riga ƙaya. Kuma daga kowa inda ta aura baba ne, in ta auri maye fa? Duk ya cinye ku kai da ita. In ta auri maye ai an kaɗe ko? To ka gani, yawwa, gara dai a san wa inda ta aura. To riga kuma wace za a ɗinka, wace za a sa. Yawwa, to shi ne. Saboda haka wannan shi ne. Kuma kamar yadda na ce, abubuwan da muke faɗa nan ba muna faɗa don muna jin daɗin mu faɗa ba, ko don muna sukan cikin mu, don wasu wanda ba mu ba za su ji wannan magana da ce, ka gani ya tuna tsakanin su ma, ka gani kaza kaza kaza.
Amma ba yadda muka iya, dole mu tantance don a ɗauki gaskiya. Yawwa, ina gaskiya take, mutum ya koma ɓangaren gaskiya. Ba sai mutum ya je can ba sai a ce yaya innahum mas'uluna, ya ce an wilayati Aliyu, za a tambaye su wilayar Ali da zuriyarsa. Ya gani? Ba sai an je can ba na tambaya sannan mutum ya ce to bari ya koma ya gyaro. Wa zai dawo ya iske? Magana ta kare. To muna fata Allah ya datar da mu. Allah ta'ala ya ba mu albarkacin Imam Hussein alayhi salam da kakanninsa da zuriyarsa. Muna roƙonka Allah ta'ala ka karɓi ɗan abin da muka iya yi, ka yafa kurakuran da muka tafka muke ta yi kullum kullum, ka kasance tare da mu, ka zaunar da mu lafiya, ka tsare jinanenmu, ka inganta lafiyar malam da iyalansa. Allah muna roƙonka kar ka bar mu da kawo mu da kyautawan idanu.